الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Juma'a, 22 ga watan huɗu shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 25 ga watan goma shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, ba don komai ba don sauraron hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda muke karanta a cikin wannan littafi mai albarka, a littafin Riyadus Salihin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi riƙo da hannayenmu wurin karanta hadisan daidai da fassara su daidai gwargwado. Idan ba mu manta ba, muna cikin wannan babi mai albarka, babu tauba, ko babi wanda wato ake karanto mana hadisai inda Allah ta'ala ke karɓar tuban bayi, wanda mun tsallake wannan hadisi mai tsawo, hadisi na wa ala salasati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ard bima rahabat, ko mun sha gwagwarmayar karanta shi, amma da ikon Allah mun gama shi. Yau za mu shiga hadisi na gaba, shine hadisi na 22. Hadisi na 22. Wa'annan hadisan gaba duk tsawon hadisi za ga muhallin shahid ɗin inda tuba yake. Hatta wannan duk tsawon shi, duk wajen sau nawa muna karanta shi, amma mai muhallin shahid guda ɗaya ne, shine Allah ta'ala ya karɓi tuban wa'annan mutanen guda uku, as-salasa al-mukhallifuna. Kawai shine muhallin shahid yasa aka koro wannan hadisin da hadisan da muka karanta masu tsawo a baya, su ma dalili dai akan tuba. To haka nan wa'annan hadisan ina gani a cikin wannan babin za su rage hadisai guda uku, insha Allah yau za mu karanta su. Wannan hadisi na 22 yana cewa an Abi Nujaidin bi dhammin nun wa fathil jim. Wato an karɓo daga Abi Nujaid, hatta yadda ake faɗin sunan sai an koya wa mutum cewa bi dhammin nuni, ba za ka ce Najaid ba ko Nijid ba, a Nujaid, da yi wa jimin ɗin fatha sai ya zanto Nujaid, ba za ka ce kuma Nujid ko Nujud ba, a Nujaid haka sunan yake. Saboda idan ba an yi haka ba, akwai sunan wani wanda ake kiransa Najid. To kaga yi wa nunun fataha, yi wa mai jimun kasra, to kaga ya bambanta, dole sai an yi bayani. To da ganin bidammin nuni wa fathil jim za ga an sa wato ɗan zane a gefe da gefensa, ana nufin wannan jumla ɗin wato jumla ce wato musta'arda, ta bijiro ne amma ba wai gurbinta ba ne dole. Domin idan aka karanta an ce wa an Abi Nujaidin Imran ibn Husayn al-Khuzai, aga jumla ta yi, karatu yayi, amma saboda amma tafsiri na sunan dan kar a rinka samun matsala. Domin abin da yasa ake haka, Su hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye su ta hanyar mazaje. Shi kuma Alƙur'ani, shi Allah da kansa ya alƙawari ya ce zai kiyaye ƙur'aninsa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Amma hadisan Annabi Allah bai alƙawari zai kiyaye su ba, amma kuma sai wato ya sa mazaje su ne za su kiyaye su. Yasa ake samun mishkiloli a ciki. To tare da haka ne, to shi yasa wato ake bin ƙa'idodi masu tsauri wurin tabbatar da hadisi. Hatta suna dole sai an bambanta, an san wane ne, don kada a bar shi a haka wani ya ce ai Najid ne, kuma ana tuhuman Najid da ƙarya. To wannan Nujaid ne, shi kuma Nujaid Salim ne, ba a tuhumarsa da komai. To kaga shi kenan. Amma idan ba a maka wannan wasalin ba, to akwai damuwa. Yace Imran bin Hussein, wannan Hussein shi ma ba ɗaya ke da Hussein bisin. Idan aka ce Hussein bisin, shine ɗan uwan Hassan. Hassan Hussein, wato Hassan mai kyau, Hussein wanda ya nunka wancan kyau. Amma Hussein bisad daga alhusnu ne. Alhusnu kuma kamar a cikin Ƙur'ani Allah ce wal muhsanatu minan nisa'i. Muhsanat wanda suke da aure su ne al muhsanat. Sannan kuma shi husun bisad yana nufin kariya. Kaga akwai littafi wanda ake kiransa Husnu Muslim, kaga kariyar musulmi. Duk addu'o'i ne a ciki wanda za ka karanta ka kare kanka daga sharri na aljanu na menene fitintinu. An za akwai su na safiya, akwai su na yamma. To sai aka kira littafin Husnu ko Hisnu, kai Hisnu Muslim, kariya ko garkuwa ta musulmi. To wannan sunan haka Imran ibn Husayn, ba Husaini wancan ba. Al-Khuzai, wannan kuma nasaba ce tashi. Radiyallahu anhuma anna imra'atan, wata mata min Juhaina, ta fito daga kabilar Juhaina, atat nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hiya hubla, wato tana ɗauke da ciki, shine hubula, ay wa hiya hamila, ko hubula ko hamila, min zina, amma cikin na zina ne, cikin zina. Da ta zo faƙalar sai ta ce, ya nabiyallah, ya kai annabin Allah, asabtu haddan, na wato na afkawa wato babban laifi wanda ya dace da haddi, fa aqimhu alayya, ka tsaye da haddin a kaina, haddin zina kenan. Fada'a nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam waliyaha, sai annabi ya kira waliyin wannan matar. Kaga bai zartar da hukunci ba, sai ya ce a kirawo waliyin ita wannan matar. Abinda ake nufi da waliyi ba wanda ke ɗaura auren ba, a'a, ita mace waliyinta kawai namiji ko ɗan uwanta ko ƙaninta ko yayanta ko ɗanta, domin ɗa na mace zai iya zama waliyinta. Ɗa zai ba da auren mace, abin nan mahaifiyarsa. Wato idan akwai uban mahaifiya sannan kuma akwai ɗanta, idan ɗan ya taso ya girma, musulunci sai ya ba shi dama shi zai ba da auren wannan mahaifiyar in aka samu saɓani suka rabu da mahaifi ko kuma mahaifiyarsu. To shi wannan ɗan shi zai ba da, to shi ma ya zama wali. To wali shi lafazi ne na jibantar lamari. Jibantar lamari, duk wanda ya jibanci lamarin wani, to shi waliyin wancan ne. To shi yasa fa wa'annan ake ba wa'annan mutanen sunayen wai su waliyai, bi ma'ana masu jibantar lamuran mutane. Shi kuma ogan kwata-kwata ake kiransa gausi. Gausi kuma wato a martaba ce ta Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ya ce wa id tastaghisuna, lokacin da kuke neman agajin gaggawa. Al-ghiyas shine neman agaji na gaggawa wanda ba wanda zai iya isa yi sai Allah subhanahu wataala. To shi yasa sai aka ba shi oga kwata-kwata aka ba shi sunan gausi. Bi ma'ana mai tai duk duniya gaba da duk inda kake in ka kira shi Zai taimaka maka. To ka ko ta sunan fa mala akwai matsala ta sunan. To shi yasa da wali kun majibancin lamari, kowa zai iya zama waliyin wani, waliyin wani abu, majibancin lamarin wannan abun. To sai zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira waliyin wannan matar, ko ma wane ne. Faqala, sai ya ce masa: ahsin ilaiha, wannan matar ka kula da ita, ka kula da ita, ka tafi da ita. Idan kuka tafi, bi ma'ana yanzu tana da ciki, ba za a yanka mata haddi ba saboda akwai ɗa a cikinta, don haka ba za a mata haddi ba. Ka tafi da ita zuwa gida. Fa'iza wada'at, idan ta haihu, fa'atini, sai ku zo mu, sai ka zo da kai da itan. Fa fa'ala, sai ya je aikata haka din, ya tafi da ita aka yi ta gida. Fa amara biha nabi sallallahu alaihi wasallam, fa utiya, fa utiya kai bi, sai aka zo da ita bayan me? Bayan ta haihu. Fa iza wada'at fa'atini, idan ta haihu ku zo mun. Fa fa'ala, to sai aikata haka din, ta haihu, aka zo da ita. Da aka zo da ita, a wata ruwayar ba wannan ba, aka ce da aka zo da ita sai annabi ce ta je ta gama shayar da yaron tukun, sannan a dawo da ita. Ba wai tana haihuwa ba ne ka aka zo aka yanke mata hukunci, a'a, wannan an takaita ne. Akwai ruwayar da take da tsawo wanda kawo wato bayanin maganar filla filla. Fa amara biha nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya umarni, fa shukkat alaiha thiyabuha, wato sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da aka je filin da za a jefe ta, sai annabi ya ce a ɗauko tufafinta a lulluɓe ta ta ko'ina, saboda kar a fara jifanta wurin wato raɗaɗin jifa da zanto ta yakuce kayanta ta fito tsirara. Sai annabi ya ce wato a lulluɓe ta da tufafin, a ɗaure tufafin tare da ita. Shine fa shukkat alaiha thiyabuha, aka ɗaɗɗaure ta da tufafinta ta inda duk yadda ta yi birgima jikinta ba zai fito ba ya bayyana. Thumma amara biha farujimat, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ya ce a jefe ta. Aw farujimat shine arrajamu kenan. Wannan ayar da aka shafe rubutunta a cikin Alqur'ani, amma kuma hukuncin ta na nan tabbace. Sannan kuma a daidai wannan lokaci akwai ayoyin da hukuncin su an ɗauke hukuncin su, kuma ayoyin suna nan. Domin a cikin Alƙur'ani akwai nasikh wal mansukh, akwai ayoyin da an shafe su. Ko nan ma mun karanta a cikin Suratul Baqara ko ayoyi guda biyu wanda suka kawo maganar wato wanda mazajensu suka rasu mata. Farko Allah ta'ala ce za su zauna shekara guda cur. Daga baya sai aka kawo wata aya ta shafe wancan, za su zauna wata 4 da kwana 10. To kaga wancan tana nan amma ba a hukunci da ita, amma aka yi karatu aka karanta ta ana samun lada. Wannan kuma babu ita a cikin Alƙur'ani. Na'am, farujimat, sai aka mata jifa har sai da ta mutu. Summa salla alaiha, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata sallah. Fa qala lahu Umar, kaji masu zafi, sai Umar ya ce tusalli alaiha ya nabiyallahi wa qad zanat. Yanzu manzon Allah za ka yi mata sallah alhali kuma ta yi zina, ta aikata kaba'ir. Sai na Umar shi a nashi wannan matar ba za a mata sallah ba saboda ta aikata kaba'ir, tana da laifi, Allah baya santa. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Umar, laqad tabat taubatan. Wannan shine muhallin shahid na hadisin. Laqad haqiqa tabat, ta tuba, taubatan, wani irin tuba ko wata irin tuba, law qusimat baina 70 min ahli almadinati lawasi'atuhum, da za a rarraba wato girman tubanta da imaninta da ƙarfinta, da za a rabawa wato mutum 70 na cikin Madina, wato wannan ƙarfin imani da ya ishe su. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa Umar, wato ƙarfin imanin wannan matar. Wahal wajadta taubatan afdala min an jadat bi nafsiha lillahi? Shin ka taɓa samun irin wannan tuba mai ƙarfi mafi falala game da matar da ta kawo kanta wurin Allah, wurin hukuncin Allah, a zartar mata da hukuncin Allah a kanta? Alhali in ta ɓoye shi kenan babu damuwa. In ta ɓoye babu damuwa. In ta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah zai yafe mata. Mutane nawa suka yi kaba'ir aka yafe musu? Amma ita saboda ƙarfin imaninta ne shi yasa. To za mu shiga sharhin wannan hadisi mai albarka. Malam yake ce mana: فيما نقلته عن عمران بن حسين رضي الله عنه أن امرأة جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهي حبلى من الزنا. Wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ɗauke da cikin zina. Bi ma'ana hamilan qad zanat. Ai tana ɗauke da ciki alhali ta yi zina. Fa qalat: ya Rasulullah, inni qad usibtu haddan fa aqimhu alayya. Kamar yadda ya shuɗe a can dai. Lalle ni na yi, wato na aikata zunubi babba, wanda kuma shi wannan zunubin dole sai da haddi, domin akwai zunuban da haddi shine maganinsu. Akwai zunuban da Allah ta'ala ya riga ya ba da haddi a kansu, kamar ɓarawo in ya sata, Allah ce me? Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma nakalan. Ko sannan kuma wanda ya zina idan bai taɓa aure ba, ita wannan matar ya nuna ta taɓa aure, za mu ji a cikin sharhi insha Allah. Wanda bai taɓa aure aka ce a masa bulala nawa? 100. Shi kuma wanda ya aure a kashe shi. Irin wannan ake ta taɓurza tsakanin me ‘yan tatsi ne, ‘yan ƙalaƙato, nan ake ta taɓurza. Allah ta'ala ya ce idan mace ta yi zina a mata bulala. Ka san su duk abin da babu shi a cikin ƙur'ani za su ce ƙarya ne. To na ɗaya daga cikin abubuwan da suke yaudarar mutane wannan ɓangaren. Wannan ɓangaren. Ce kaf ɗin ƙur'ani babu wannan ayar da Allah ya ce a jefe. Idan kuma haka ne, to akwai kuma ayar da ta ce idan wato mumina ta yi laifi za a mata, in ta yi zina za a mata bulala 100, idan baiwa ta yi to a mata rabin azabar da aka wa wancan. Ya ka ce to shikenan, sai su kawo maka wannan su ce to idan wato mace wanda take da aure ta yi zina, hukuncinta mai jifa ne har ta mutu. To idan baiwa ce wanda ta yi aure fa, rabin mutuwa, to ya yake? Da rikita ka. Me rabin mutuwa? Haka shikenan sai a rikita mutum. To wannan gabar tana ɗaya daga cikin inda suke rikirkita mutane. Kamar yadda ‘yan kuma su haƙiƙa, ba yana nufin ‘yan ɗariƙa ba, ‘yan haƙiƙa su kuma suke rikita mutane da wannan hadisin wanda ake karanta a cikin Arba'unan Nawawi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisi na Qudus, yake cewa wato idan bawa ya kai ƙololuwa wurin bauta, Allah zai yadda da shi ya zama shine mai harshensa, ya zama shine idonsa, ya zama shine jinsa, ya zama shine hannunsa, ya zama shine kafansa. Ya ce to shikenan, duk wanda Allah, bi ma'ana Allah zai shiga cikinka ya zama kai, to shikenan ka zama Allah. Wannan hadisin suke ɗauka su ma. Na san duk abubuwan tawili ne, tawili ne. To lalle ahli sunna kuwa idan su ne suka ce za su yi tawili, wallahi kaf ɗin duniya gaba ɗaya kowa sai ya koma gefe ya zauna, ba wanda zai iya da su. Ahli sunna ba sa tawili, amma tare da haka suna ƙure wanda suke tawili. Na'am. Sai Wa amarahu an yuhsina ilaiha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci waliyinta ya je ya kiyaye ta, kai komo ɗinta, bi ma'ana ya kula da ita saboda ta haihu lafiya. Fa iza wada'at falyati biha ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo da ita in ta haihu. Falamma wada'at ata biha waliyuha ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa amara biha fa shuddat alaiha thiyabuha, sai aka lulluɓe ta da kayanta, ai bi ma'ana laffat thiyabaha, wato aka lulluɓe ta da tufafinta, wa rabatat li alla tankashifa, aka ɗaure ta ta yadda ba za ta, wato tsiraicinta ba zai fito ba. Kaga hatta fa wurin kisa ana kiyaye haƙƙin mace, ana kiyaye wato tsiraicinta kada ya bayyana, tare da mutuwa za ta yi fa, amma duk da haka nan ma sai da aka tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yadda tsiraicinta ya fita. Thumma amara biha farujimat, ay bil hijarati, da duwatsu, wa hiya laysat kabira wala sagira. Malam zai mana bayani akan duwatsun, ya ce su duwatsun ba rindima rindima ba, sannan kuma ba kanana mitsi mitsi ba, a'a. Ya ga ce hatta matat, har sai da ta mutu. Thumma salla alaiha Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya mata sallawa da alaha du'a almayyit, Annabi sai mata addu'a irin addu'ar wanda ake wa mamata. Faqala lahu Umar: tusalli alaiha ya Rasulullah, faqad zanat, ay wazina min kaba'iriz dhunubi. Wato shi abin da Sayyidina Umar ya hanga kenan, zina tana ɗaya daga cikin kaba'ir zunubi, to tunda ta yi wannan bai kamata manzon Allah mata sallah ba, ya mata addu'a ba. Faqala, sai ya ce, laqad tabat taubatan law qusimat ala 70 min ahli almadinati lawasa'atuhum, kamar da muka fassara wannan, ya'ani taubatan wasi'atan, wato ta yi tuba mai faɗi. Law qusimat ala 70 kulluhum muznibun, da za a raba mutum 70 kowanne mai zunubi ne, lawasi'athum, wannan tuban da ta ishe su, wato Allah ya gafarta musu, wa nafa'atuhum, kuma ta amfane su. Wa hal wajadta afdalu min an jadat bi nafsiha lillahi? Ai baka taba samun ba irin wannan matar wanda ta kawo kanta a wurin hukuncin Allah dan azartar da, kuma ta san mutuwa ne fa. Kaga ba ƙaramin jihadi ta yi ba. Ai hal wajadta afdal min hazihi alhal, shin ka taba samun wato mafificin kamar wannan halin da wannan matar ta shiga? Imra'atan ja'at fajadat bi nafsiha, bi ma'ana sallamat nafsaha, ta kawo kanta, min ajali taqarrub ila Allah, domin dalilin kusanta zuwa ga Allah, wal khulus min al ithm, min ismin kai az-zina, saboda ta samu ta kukuta daga laifi na zina. Ma hunaka afdalu min hazi, to ba abun da yafi wannan. Anan ita wannan matar, wato tunda ta ji Allah ta'ala saukar da hukunci na me? Na zina, to ita gani take kawai a imaninta idan ba ta je an kashe ta ɗin nan ba, an mata rajamu ba, Allah ba zai yafe mata ba. Amma alhali Allah zai iya yafe mata, domin a nan malamai suke cewa ta bayyana wato aikin alfasha da ta yi, kuma Allah ta'ala bai son bayyana alfasha. La yuhibbullahu al-jahr bis-su'i illa man zulim. To sai malamai suka ce ba irin wannan ba, wannan bayyanar da ta yi don a mata haddi ne. Abinda ba a so, ka aikata zunubi sai ka zo ka faɗa mutane. Ka aikata zunubi kai kaɗai, Allah ne kawai ganka, amma sai ka zo ka gaya wani abokinka. To abinda Allah baya so. To kalli wannan zamanin da muke, da kuke ganin mutane, musamman mata, za ta shiga cikin ɗaki ita kaɗai, ita kaɗai rak a ɗaki, ta sa kayan da ta ga dama, ta kafa kyamara a gaba, ta yi ta rawa, ga tsiraici a waje.
Tana gama kawai sai ta tura duniya. Ko kuma wata ma live za ta yi, tana yi kowa na gani ma. Kaga amma fa Allah ta'ala ya haramta, ya ce baya so ka yi zunubi ka zo ka gaya wani. Allah baya son wannan abu. To amma kaga wannan zamanin namu, zunubin ma shine ma ake tallata. Sannan kuma kama daga YouTube ko Facebook ko TikTok, ɓangaren baɗala sun fi yaɗa shi. Yanzu idan karatuka kake yi, dole sai ya zanto kana biyan kuɗi, kana boosting ɗin Facebook ɗinka ko TikTok ɗinka ko menene ko menene, kana boosting ɗinsa da ɗan kuɗi. Amma idan baɗala ce da kayi kawai in ka sake, to saboda su sun san za su samu kuɗi, ko ba kai boosting ba kai ɗin, to za su yi boosting ɗinsa saboda sun san mutane da yawa za su kalla kuma za su samu kuɗi. Wannan shine bambancin, shine bambanci. Sannan kuma su suna duba ƙarƙashin comment, wani abu ne aka fi wa comment, kuma su ba sa gane wa comment ɗin da ake tsine wa mutumin ake yaba shi ake, a'a, kawai comment ɗin adadinsa kawai shine damuwansu. Inda kaga wasu ai ma ba Hausa suka sani ba, wani zai yi kalla kalle sai ya tsine mata. To wannan tsinuwan da kai, kai ma ka yi laifi yanzu. Yanzu kai ma ka taimaka can, an ƙara ɗaya kenan. Idan ka ga alfasha a cikin Facebook ko TikTok ko YouTube, kada ka yadda ka shiga ka kalla, kada ka yi liking, kada ka yi comment, kada ka yi sharing, duk kada ka yi. Wai ka yi comment ka rubuta wannan abu bai da kyau a daina yi, ka yi wa'azi a wurin, a'a, kar ka yadda ka yi. Ba a yin wa'azi a wannan wurin. Kana yi an lissafa ka a cikin me? A cikin followers, shikenan. In wani ma ya zai wa'azi ko ya zage shi ma za a sa shi a ciki. Duk gaba ɗaya kamfanin yana kallon su gaba ɗaya masoya wannan mutumin ne. To yanzu abin da yake haskawa kenan a duniya, mace ta fita tsirara ta yi rawa, ta yi iskanci, ta yi shekantaka, ta yi zage-zage. Kai yanzu mahaukata ma su ma yanzu su ne suke trending. Yanzu kalli wannan something Umar wane ne? Yawa Bush, lalle Bush ɗin ne, Umar Bush. Da shi wancan mahaukacin shi ma wani shi ma da yake cewa kiran kansa wani mai kuɗi. Da kaga yadda suke hauka, hauka ne, mahaukata ne fa, an san mahaukata ne, amma kuma an ɗauko su ana samun kuɗi da su. Su TikTok ko abin nan, su ba su san wa'annan mutanen mahaukata ne ba fa, a'a, su ba su sani ba. Ku ɗin da kuke samun kuɗi da su, ku ka san mahaukata ne, amma su can ba su sani ba. Su gani suke kawo wa'annan wasu mutane ne masu trending, kawai masu wasu populars ne wanda ake son su, ake ƙaunar su, ake musu following, ake sharing ɗinsu, ake da komai. Su kamfanonin ba ruwansu, wannan ba shi ya shafe su ba. Da haka ba a bayyana alfasha. To shi yasa ita bayyana wadda ta yi wannan ƙarfin imani ne. Amma ka zo kai kuma ka yi zunubi kuma ka gaya wa mutane, to nan ba ƙarfin imani ba ne ba. Wannan ya nuna ba ka da ma imanin kwata-kwata gaba ɗayansa. Kwata-kwata ba ka da imanin. Don Allah ya hana ka, kai kuma ka zo ka aikata. Har ka nuna ma kai abin alfahari ne a wurinka. Sai wani lokacin kuma abin ya yi yawa sai ido ya zo ya daina fata. Allah ya sauwaƙe. Na'am. Sai malai ce min ha daga ciki anna zina anna zani iza zana, lalle mazinaci idan yayi zina wa huwa muhsin, alhali yana da aure, to nan muhsin mai aure kenan, ya'ani kad tazawwaj, yayi aure, fa innahu yajibu an yurjam wujuban, wannan ya wajaba a jefe shi, ya wajaba.
Wa qad kana hadha fi kitabillahi, wannan kuma ya kasance a cikin littafin Allah azza wa jal. Ayatun qara'aha almuslimuna, aya ce wanda musulman farko sahabbai kenan sun karanta ta lokacin da aka saukar da ita. Wa hafizuha, kuma sun haddace ta, sun kiyaye ta. Wa wa'auha wa nafazuha, ma'ana sun kiyaye ta, sun haddace ta, sun san da ita. A rajamin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa yayi rajamu. Wa rajamal khulafa min ba'dihi, khalifansa guda huɗu dukansu sun yi rajamu. Walakin Allah bi hikmatihi nasakhaha, sai dai Allah cikin hikimarsa kuma sai ya share ta min alqur'ani lafzan, wa abqa hukmuha fi hadhihi al-umma. Fa iza zana al-muhsin wa huwa alladhi qad tazawwaja fa innahu yurjamu hatta yamut. Yuwaqqifu fi makanin wasi'in, za a kai shi wuri mai yalwa. Wa yajtama'un nas, sai mutane su taru sosai. Wa ya'khuzuna min al-asa yarmunahu bihi hatta yamut. Kaga wannan hukuncin ko ai ina gani tunda ƙasar nan take ko akwai wanda ya taɓa jin labari an yi wannan hukunci a Najeriya, sai dai a wasu ƙasashen. Amma nan dai ƙasashen mu da wahala, da wahala. Saboda irin wannan hukuncin rashin yawan shi ba wai wani abu ba ne aibi, a'a. Allah ta'ala idan kai zina sai ka ɓoye ka je kai ta istighfari, shikenan ba kai laifi ba. Idan kuma ka zo ka bayyana amma haddi, ta wannan ƙarfin imani ne, kamar sadaka ne. Sadaka idan ka ɓoye ka bayar tafi, amma in ka fito ka bayyana ma, to ita ma Allah ce fa ni'imma. Haka Allah ya ce, idan kuka ɓoye sadaka kuka bayar tafi, amma kuka fito da ita fili kuka yi, ita ma an gode. To haka nan wanda ya ɓoye ya je istighfari ya yi, Allah zai iya gafarta masa. Sannan kuma wanda kuma ya zo ya nuna imaninsa, ya zo aka tabbatar masa da hukunci, to shi kenan. Saboda ita yanzu wannan da ire-irenta wato sun fi samun natsuwa game da me, tunda ai baka da tabbas ka ce dole Allah zai gafarta maka, amma tunda ya kawo haddi ya ce duk wanda ya kaza a masa kaza, shine haddin wancan abin, to shikenan. Ka san idan aka ma wannan to shikenan baka da laifin yanzu, ka koma kamar baka yi ba. Shine haddi, wannan shine haddi. Inda aka ma shikenan, wato ka barranta daga wannan laifin kamar baka yi ba. Sai malai ce wa hadhihi hikmatu min hikmatillahi ta'ala annahu lam ya'mur ash-shar bi an yaqtula bis-sayfi. Wato Allah ta'ala bai umurci wato shari'a ta kashe mutum da takobi wa yantahi amruhu, saboda al'amarin sai kare nan take, bal yurjamu bi hadhihi al-hijara hatta yata'azzaba wa yazuqa alamal azaba. Wato Allah ta'ala ya kaddara wannan hukunci, domin wani zai ce, ah, to me yasa ita yanzu mutum in ya kashe mutum, idan mutum ya fille wani kai, shi ma za a fille masa kai kawai. To me yasa ita ba za a nemo takobi a fille mata kai kawai ta mutu, ko kuma a ɗauko ƙaton dutse murgujeje kawai a buga mata kawai don ne ta mutu lokaci ɗaya? To yana ɗaya daga cikin hikima, saboda abin da wato mutum ya yi so ake a nan duniya tukun ya ɗanɗani azaba, ya ɗanɗani azabar wannan laifin da ya yi. Ba wai so ake kawai nan take ya mutu kawai, a'a, ba haka ba ne ba. Ita shari'a ba haka take ba. Wato hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan azabar da za ka ɗanɗana, to ita ce za ta goge maka wannan zunubin gaba ɗayan shi, ka zanto baka da komai. To amma malamai suke cewa to kamar kisan kai shi kuma in ba a san yadda kai kisan kai ba, to shine za a fille ma kai.
Ko kuma harbi mutum da bindiga ko makamancin haka dai. Amma idan an san yadda kai ka kashe mutum, la'alla ka cire masa hannu ne, yana ɗanɗanon azaba, ka cire ɗayan, ka cire masa kunne, ka cire masa ido, kai kaza, kai kaza, har ya mutu, to kai ma haka za a ma. Annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Sai a bi wannan dokar. Amma in ba san yadda kai ba kawai shikenan sai a kashe ka kawai shikenan. Amma in dai an sani to shikenan sai an bi wancan ka'idar. To shi yasa na wato na ɗaya daga cikin hikimomin Allah subhanahu wataala bai ce a sare kanta kawai da takobi ta huta, a'a, har sai mutum ya ɗanɗani azabar laifin da ya aikata. Fi maqabil ma wajadahu min ladhatil haram, wato saboda kwatankwacin koko opposite ɗin zaƙin jin daɗin zinan da kai, jin daɗin da kai lokacin da kai zinan, da kwatankwacinsa na azaba. Li'anna hadha zani talazzaza jami'a jasadihi, saboda mazinaci lokacin da ai duka jikinsa ya ji daɗi bil haram da haram. Fa kana min al hikma an yunala hadha al jasad min al azabi bi qadari ma nahla min al ladha. Shine malai yake cewa da haka wannan jikin da ya ji daɗi, don haka za a ɗanɗana masa azaba, ya ji azabar yadda ya ji daɗin. ولهذا قال العلماء رحمهم الله إنه لا يجوز أن يرجم بالحجارة الكبيرة لأن الحجارة الكبيرة تجهز عليه ويموت سرعا أو سريعا. Malamai suka ce abinda farko ya faɗi wannan magana ce to ya koma kanta. Abinda ya sa aka ce kada a jefi mutum da manya-manyan duwatsu don kada nan take ya mutu. Idan ya mutu nan take kenan bai ɗanɗani azaba ba. Wala bis sagira, kuma kar a jefe shi da ƙanana jiddan sosai, li'anna hadhihi tu'zihi wa tatilu mautihi. Wannan kuma sannan in ƙanana ne zai daɗe bai mutu ba, ta inda har ma sai wato azabar ta fi jin daɗin nasa yanzu daɗewa. Sai aka ce to ayi tsaka-tsakiya. Fa iza qala qa'il, idan mai zance ko mai magana ko mai tambaya yace alaysa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala, a qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, idza qataltum fa ahsinul qitla, idan za ku kashe to ku kyautata kisa. Ma'ana wani zai iya faɗin wannan magana. Wa idza zabahtum fa ahsinu, idan za ku yanka fa ahsinu zabha, ku kyautata yanka. Wal qillatu bis sayfi ariha lil marjum min ar-rajm. Mala yace takobi ya fi hutarwa game da wato duwatsu da za a ta jifan mutum da su har ya mutu. Qulna, sai mala yace bala qad qalahu ar-rasul, annabi ya faɗi wannan alaihi salatu wassalam, lakin ihsanul qitla yakunu bi mawaqitiha. Wato ihsani da ake faɗa a wannan wato yana bin abubuwan da aka yi ne bi shar'in, game da shari'a. Farrajmu ihsan, shi ma wato rajam ihsani ne, li'anna man wafaqa lish-shar'i wa lizalika li'annahu kai muwafiqun lish-shar'i, saboda shi ya dace da shari'a. Saboda duk abin da Allah ta'ala yayi to shine daidai. Kamar yadda malamai suke cewa kullu ni'matin min Allah fadlun, duk wata ni'ima daga wurin Allah falala ce. Wa kullu niqmatun min Allah adlun, kowace azaba daga wurin Allah adalci. Duk abin da ka gani in dai na wahala ne, to yawanci abin da ka aikata ne. Zuwa na wahalhalun da muke sha, ai Qur'ani ya faɗa bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suka aikata. Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas. Allah ta'ala ce mun yi musu haka ne don mu ɗanɗana musu kuma azaba. To haka ɗin ma har yanzu dai su muminai ba ƙasa suke ba fa.
Har yanzu muminai a sama suke. Domin shi mumini duk bala'in da ya zo, wani bala'in wani zai jawo masa, kuma ya sha bala'in, ya sha wahala. Yunwa ce, talauci ne, azaba ne, Boko Haram ne, kidnapping ne, wane ne, duk gaba ɗaya, gaba ɗaya da ke haɗa mu. Saboda ƙa'idar Allah, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Mutum ɗaya sai ya jawo wa muminai, mahaddata Alƙur'ani, mutanen kirki, yara jarirai, ya jawo musu bala'i. Idan abin ya zo gaba ɗaya zai game mutane. To amma su muminai, wannan azabar wato ƙarin ɗaukaka ne da girma a gidan aljanna a wurinsu. Shi kuma kafiri kuma ƙarin azaba ne, ya sha azaba a nan, can ma ya sha. Shi kuma mumini, inda za a tado shi, inda za a tashi muminai wanda suka zanto muminai tsantsa, wanda suka mutu 'yan Najeriya, kama daga Boko Haram abin da ya gaba, suka mutu, inda za a ce a tado su sau 100 da za su yadda. Za su taso su ce ba wai Buhari ba, ba wai wannan na yanzu ba, a'a, wanda ya fi shi bala'i ma ya zo su rayu da shi. Saboda su sun san me garaɓasa ce. In ba haka ba, me yasa Allah ta'ala ya hukunta yaƙi? Yaƙi ba wahala ba ne ba? Yaƙi ai wahala ne, amma Allah ta'ala duk da haka ya hukunta, kuma yana son muminai, kuma ya ce su yi, kuma in suka je za a kashe su, za a ji musu ciwo, za su ji yunwa, bala'i kala-kala a cikin yaƙi, amma duk da haka Allah kuma ya farlanta shi. Kenan ba ya san su? A'a, ba haka ba ne ba. Idan kaga Allah ya tsananta mumini, to san shi yake. Yana son shi ne, shi yasa ya tsananta masa, da ya ƙara imani. Da haka duka wannan abubuwan da muke fama da su na bala'i, na tsadar rayuwa, na menene, kawai kai haƙuri. Mu yi haƙuri kawai. Don har yanzu ba mu ga wanda zai kawo ƙarshen abun ba. Ba mu ma ga hanyar ma, babu ita tukun. A dai mu a ganin mu, banda hanyar Allah. Hanyar Allah ya ga dama gobe ma ya tsaida wannan abun gaba ɗaya. Amma a tunaninmu, a iliminmu, a hangenmu mu mutane, har yanzu bakin zaren ma ba a gani ba, balle ma a sanya cikin ƙofar allura, ba a gan shi ba. Babu wannan. Da haka kawai kai dai ka rinka koma cikin Suratul Baqara. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi har ƙarshe ka rinka karantawa. Kana karanta za ka rage raɗaɗi. Shi dai baki da Allah tsaga, kamar yadda Bahaushe ya faɗa, sai ya ci. Sai dai me? Wataran ya ci ba daɗi, wataran ya ci kaɗan. To dama cikkunan muminai ba a yi su ba don su cika ba famfam. Ba a yi su don haka ba. Ya sahabbai suka rayu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu? An sha faɗa ba? Yunwa wani lokacin har sai sun ɗora duwatsu a cikinsu saboda yunwa. Wani lokacin suna jin yunwa su fito su tafi su je gidan wani sahabi a ce ya fito da abinci. Duka fa wannan annabi wanda Allah ya fi son sa akan kowa, duk halittu gaba ɗaya, amma kuma ya masa haka, ya ji yunwa, ya je yaƙi, ya je wani wurin aka fasa masa kai, aka rotsa masa, aka fitar masa da haƙori, aka wulaƙanta shi, aka ɗora masa mushe akan wuya, yana sujada tare da Allah. Haba malam, ka ce kai kuma kawai shikenan kullum daɗi, kullum daɗi. A'a, canza tunani, canza tunani. Duk da dai mun sani dai, mahukunta suna da tagomashi a kan wannan al'amuran. To amma ita ƙaddara ta Allah, komai da sababinsa. Ƙaddarar Allah tana zuwa ta dalilin wane, ta dalilin wane, shine kawai. Da haka kawai duka mu rinƙa yin haƙuri kawai. Duniyar ma gaba ɗaya yanzu nawa ya rage?
In ka kalli duniyar yanzu, kai ko ba a karanta aya ba, ko ba a kawo hadisin Annabi ba, ko ba a kawo maka maganar kiyama, kai ka san wannan duniyar da take gangara, akwai wani wawa keken rami da za ta faɗa ne. Ko da a ce ba tashin kiyama fa nake nufi, balle ma ita ce a gaba, a ce babu tashin kiyama, wallahi yadda duniyar take tafiya, mutane suke sabo, aka mai da sabo sana'a, aka mai da sabo ado, aka mai da sabo gwaninta, aka mai da haram halal, aka mai da haram ado, aka mai da zalunci kwalliya, aka mai da zalunci adalci. Aba malam, ko ina kuma daga ƙasa har sama. Kai ka san daga ganin tafiyar wannan tafiyar, ko ma a ce wasu ƙasashen ba haka ba, to ƙasar dai a ce ma ba tashin kiyama, to lalle wato wani wawa keken rami ne za ta fada inda ba za ta iya fitowa ba. Saboda babu yadda za a yi zalunci ya ɗore a duniya, bai yiwuwa. Duk daren daɗewa in dai zalunci ne sai ya ruguje. Da kawo a ƙasar nan akwai nau'in zalunci daban-daban wanda manya suke yi. Zaluncin ya yi yawa. Sai mu shiga hadisi na gaba. Hadisi na gaba, wa Ibn Abbas radiyallahu an, hadisi mai lamba 23 kenan. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala yarda da shi da shi da babansa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ke cewa, law anna libni Adam, da a ce dan Adam, mil'a wadin malan, yana da wato dukiya wanda ta cika wani wawa keken rami, wadi guda. Abinda ake nufi da wadi ba wai rami ƙarami ba, a'a, wawa keken gangare, ya zanto daga nan gangara ne har Mina. To a cika wa ɗan adam wannan, ya zanto rami ne tafi rami ne, a cika masa shi da dukiya. Shine law anna libni Adam mil'a wadin malan, da a ce ɗan adam wato yana da dukiya mai ɗimbin yawa wanda za ta cika wadi guda. La ahabba anna lahu ilaihi mislahu. Wallahi da ɗan adam zai ce yana so wato wannan dukiyar ta ƙaru, ta ninka wannan dukiyar. Annabi ne ya faɗi wannan maganar. To ka kalli mutane kuwa, babu wani mutum a duniya da ya ce yau na gaji da kuɗi, na gaji da dukiya, ba na son ta. Ba za a ce ba, amma dai da wahala a samu mutum dai a ce bai son kuɗi, bai son dukiya kwata-kwata, shi ya gama, wanda yake da shi kawai ya isa. Kai, da wahala. Yanzu kalli mai kuɗin duniya, wa me sunansa? Something Musk, wane ne kai wannan baturen nan? Elon Musk. To ko shi yanzu kullum ƙara haɓaka dukiyarsa yake, kullum kullum kullum. Gangaro su Bill Gates wanda suka zanto kuma sun koma baya, kullum yi suke, har da kashe mutane, har da rura yaƙi a cikin wasu ƙasashen, ai ta kashe mutane, jarirai, mata, mene duk ai ta kasa. Saboda mene? Saboda kuɗinsu su ƙaru. Ka duba su Dangote a Afirka, ko zama bai iya yi har yanzu, bai iya zama, kawai me ƙarowa, yana ta ƙaro dukiyar. To ko kai ma ka kwatanta da kanka, nawa gare ka, nawa ka mallaka, to wannan abin da ka mallaka ka rena shi, gani kake da za ka samu ɗarinsa ko dubunsa da kana so. To shi dan adam haka yake, ƙa'idarsa kenan dama. A karanta wal'adiyati, ai siffar ɗan adam tana nan. Innahu li hubbil khair la shadid, yuhibbuna al-mala hubban jamman. Duka wannan siffofin ɗan adam ne. Sai ce annabi sai ya ce wala yamla'u ainun adam, Ba abin da zai cika idan ɗan adam illa turaba, illa turabu kai, sai dai fa ƙasa, sai dai ƙasa kawai ita kaɗai za ta cika cikin ce wato idon ɗan adam. Wato shi idon shi ne ke hangen abubuwan, shi yasa aka kawo ido, shi ne ke hangen abun bai ishe shi ba, so yake ya ƙaru, ya ta gani yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. Sai annabi ya ce wa yatubullah ala man taba. Tare da wannan ɗin, in ka so dukiyar ma a haka ɗin ka neme ta, amma daga bayan ka tuba Allah zai gafarta maka, saboda babin tauba ne. Muttafaqun alai. Wannan hadisin Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sai hadisi na gaba mai lamba 24, wa an Abi Hurairah radiyallahu an karbo daga Abi Hurairah yadda Allah tabbata a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, yake cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yadhaku Allah subhanahu wa ta'ala ila rajulaini, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana yin dariya akan wasu mutane guda biyu, yaqtulu ahaduhumal akhar, kowa yana yaƙar kowa, imana suna faɗa, suna yaƙi tsakaninsu. Annabi ya ce yadkhulanil janna, duk za su shiga aljanna. Yuqatilu hadha fi sabilillahi, wannan ɗayan yana yaƙi dan Allah ne, fa yuqtalu, sai a kashe shi, sai wancan ya kashe shi. Thumma yatubu Allah ala alqatil, sai kuma Allah ta'ala ya karɓi tuban shi wanda ya kashe wannan ɗin. Wa yuslim, sai ya musulunta. Wa yastashhad, sai ya samu shahada, shi ma sai ya shiga aljanna. Muttafaqun alai. Wannan abin da ake nufi, kamar ma'araka tsakanin kafuri da musulmi suna yaƙi, musulmin yana faɗa da wannan ne, irin yaƙi da za a fita fito na fito kenan, suna faɗa, kowa dai ƙoƙarin sai kashe mai ɗan uwansa. To sai aka yi aka sai kafirin sai kashe musulmin. Kaga shi wannan musulmin ya yi shahada, ina zai je? Aljanna. Daga baya shi wannan kafirin sai ya musulunta. Da ya musulunta sai Allah ta'ala ya karɓi tuban shi. To shi ma yanzu sai ya samu shahada, ina zai je shi ma? Aljanna. Yanzu kamar ɗauko Khalid bin Walid, ɗauko shi kawai, shi kaɗai ma isa misali. Khalid bin Walid, mutanen da ya kashe yaƙin Uhudu da kake ji ana cewa an kashe mahaddata, an kashe mutane da yawa a yaƙin Uhud, Khalid ne fa, ba kowa ba ne ba. Shi ne da tawagarsa lokacin da Allah ta'ala ya yi umarni ga wa'annan mutanen, annabi ba su kowanne ba shi position ɗinsa, ya sa wasu akan dutsen Uhudu, ya ajiye wasu a ƙasa. Sai annabi yake cewa ku ku tsaya a nan saman dutsen, kar ku sauko, ku ku zo mu faɗa da su. Annabi ya jaddada mace ko da za a kashe mu gaba da kar ku sauko. To suna nan akan dutse suna kallon faɗa kawai. Can sai su ga annabi da sahabbai wanda suke a ƙasa sun rinja da wa'ancan, sun bi su a guje, sun ruga su kafiran gaba ɗaya, sun kashe na kashewa, sauran sun gudu. Sai suka bi su. To da suka ga haka kawai suka ɗauka ai yaƙi ya ƙare, kawai sai suka sauko rijiji kawai suna ɗiban ganima. Ashe Khalid bin Walid shi da tawagarsa sun fita sun biyo ta baya, su kuma kawai suka biyo bayansu suna sunkuye suna ɗiban ganima. Su Khalid a saman dawaki kawai sare suke kawai suna fille kawuna, suna fille kawuna, har aka kashe mahaddata 70 a wurin. To yanzu Khalid da ya wannan ɗanyen aikin shi wane ne yanzu? Kaga musulunci ma tana ci da shi, saboda da ya zo ya musulunta, ai dama sai da ya ce sai ya yi ƙara'in duk abin da yawa musulunci sai ya rama musulunci, kuma Allah ya ba shi iko. Amma kuma akwai wasu ma wanda za su yaƙi da wancan, kamar yanzu duk wanda ya halarci sallar juma'a an kawo wani kafuri shi ma da aikata irin wannan, nan take kuma shi ma aka kashe shi, shiga aljanna. To irinsu ne.
Irin su annabi yake faɗa, ba wai mumini da mumini. Su mumini da mumini ai mun wuce su can baya. Aka ce wal qatilu wal maqtulu fin nar, in ban manta hadisin ba ko? Idan mumini da mumini za su yaƙi junansu, to dukansu ‘yan wuta ne. Aka ta ambayi annabi a ce, ah, to wannan ya kashe shi, wannan kuma ba, wannan kuma shi ya kashe wannan, to ina laifin wanda aka kashe? Ai kenta a ce wanda ya kashe wannan ɗin shi ɗan wuta ne, wannan ɗin kuma ɗan aljanna. Sai annabi ce to ai kowanne daga cikinsu yana so ya kashe ɗan uwansa, shi wancan bai samu dama ba ne, wancan sai ya samu dama, yasa dukansu ‘yan wuta ne. To amma tsakanin kafiri da musulmi ne, to dukansu ‘yan aljanna ne, idan kafirin Allah ta'ala ya ba shi shahada shi kuma. To fa yuslim fa yashtahad, muttafaqun shi ma alaihi. Shi ma wannan hadisin Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Lokaci yayi ko? To sai mu dakata nan. Ban ma samu sharhin ba ko? Ga dai sharhi nan, ga aya nan. Yana da kyau wannan ayar a ɗora ta akan wannan. Yawwa, a bai da ayar ne kawai. Wannan ayar tana da kyau, wanda take cikin suratul Al-Furqan. Malaka ce hazanil hadisani, wannan hadisan guda biyu fi bayani tauba, sun yi bayani ne akan tuba, wa anna man mata taba Allahu alaihi, duk wanda wato ya mutu ya kai tuba, Allah ta'ala zai karɓi tubansa. Mahama azuma zambuhu, duk yadda zunubin sa ya girma. Duk yadda zunubin sa ya girma. Li'anna Allah ta'ala qala, saboda Allah ya ce a cikin littafin sa, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, ɗaya, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, biyu, wala yazunun, uku, wa man yaf'al dhalika yalqa asama, duk wanda ya aikata wannan laifukan guda uku, to yalqa asama, zai hadda azabar Allah, zai shiga wuta. Allah ce yudha'afu lahu al-azab, za a ninka masa azaba yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, wa yakhludu fihi muhana, kuma zai da dawwama a cikin wuta. Sai Allah ce illa man taba, game da wa'annan mutanen uku, sai fa wanda ya tuba game da wannan laifuka kai guda uku, wa amana, ya imani, wa amila amalan salihan, ya aiki kuma mai kyau bayan imaninsa. Allah ce fa ula'ika, kaga wa'annan, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai canza musu laifuka miyagu da suka yi sai su koma masu kyau. Wa kana Allahu ghafurur rahima, saboda Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai ne. Wancan kafuran da suka kashe muminai, da suka tuba suka musulunta, duk wannan kisan da suka yi sai a maida shi lada. Mun karanta wani bawan Allah wanda ya kashe mutane nawa a cikin wannan littafin? 100 ko? Kuma shi ma ya shiga aljanna. Da haka shi yasa muka so mu karanta wannan ayar. Da haka mun tsaya nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin lada. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.